الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أما بعد، بعد البسملة والاستعاذة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da dukkan godiya sun tabbata ga Allah, wanda cikin hikimarsa da buwayarsa ya ƙara dawo da mu wannan lokaci da muka ƙara haɗuwa a wannan wuri ko wannan bigire mun faɗakar da juna akan abubuwan da zai amfane mu duniya da lahira. Jiya mun yi karatu a masallacin Ghana Road, sai na ji an yi sanarwar wannan wa'azin. Dama ina jin sanarwar na san ƙarshen ta abin kaina zai dawo. Saboda ni na san ya yi tafiya, kuma sai dalilin tafiyar shi ya wakilta ni wa'azin da aka yi jiya. To kuma na san zai yi wahala ya dawo yau a tafiyar. Sai dai na shiru wance koyo ba kila ya yi wani tsari. Can wuraren ƙarfe 10 na dare jiya sai na ji ya kira ni ya ce to abin fa ya ƙara dawowa. Na ce to, ya ce ai gayyatar ya manta, dama gayyatar ba ma guda ɗaya ba ce, ba guda biyu ba. So akwai karatu a wuri kaza. To kun ga shi kamun kaza kuku, kun san za a kama kaza kuku ba a san ta yadda ake kama ta ba. Ko dai ta kafa ko ta hannu ko ta dai ta ina dai in an kama ta yanka ta kawai za a yi. Irin kamun kaza kukun da shi wanda ya dace wa Malam Nasir Khidir ya mun kenan, ya tura min takardar da kuma maudu'in. Allah muke roƙo ya mana jagoranci. Kamar yadda muka sani, su manyan malamai ne ko kuma ɗalibai ne. Ko malamin kuka ji yana ta maganan malamin shi, duk ku ƙyale wannan. Karambani ne irin na ɗalibai, in sun ɗan fara karatu sai a kawo musu wasu ce su koyar da su. To ba wai mun yi wani nisa ba ne, mu ba mu je ko ina ba, muna nan dai a ɗalibanmu ko kuma ƙananan ɗalibai. Kuma da yawa ma za a koyar da ɗalibi ya zama malamin ka, ko ba a yi haka ba? An yi haka da yawa. So kakku, ko dai in ce kakku yarda da maganar shi ko kuma dai ku dai ajiye mai abin shi. A gwargwadon abin da Allah ya bani iko na ɗan tattara mana akan wannan maudu'i, ina fata Allah ya amfanar da ni kaina da sauran uwa baki ɗaya. To wannan maudu'i maudu'i ne mai girma da ba ma zai ƙare ba gaba ɗaya. Domin in yau aka fara yin shi har duniya tashi ma ba zai ƙare ba. Saboda hasali ma ita duniyar gaba ɗayanta akan wannan maudu'in take. Musulunci tun daga ranar da aka aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan wannan maudu'in take tafiya har yau, kuma har ƙarshen duniya kan shi za ta tafi. Ba ma shi ba, annabawan farko ma da aka aiko tun daga kan Annabi Adam har zuwa kan shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk rayuwarsu gaba ɗayanta tana dunkule ne akan wannan maudu'i. Akwai Malam Ismail yana na bakin kila da na mai kwatance da wuri. So don haka yana da faɗi sosai maudu'in, domin hasken Alƙur'ani ga rayuwar mu ko kuma rayuwar musulmi ko mumini, wannan al'amari ba ƙarami ba ne, babba ne sosai. Domin na sani kuma kun sani, babu wanda yau yake rayuwa a wannan duniya in dai shi musulmi ne, to ban san wani musulmi da yake rayuwa a yau wanda wannan littafin na Alƙur'ani yake, wato ban san wani musulmi a yau wanda yake da wani abu wanda yake sama da wannan littafin na Alƙur'ani ba. Babu. Domin shi ne kaɗai dastur Tsarin rayuwa, tsarin mulki, tsarin gudanarwa, tsarin zamantakewa da ya tattara komai a dunkule kuma bai bari wani abu ya fita waje ba. Domin a cikin littafin Allah babu wani abin da ke waje, komai yana ciki a dunkule. Idan kai kana cikin rayuwarka sai kaga kana wani abu wanda ba shi ne ya dace ba, to baka san inda zaka taɓa a cikin Alƙur'ani ya baka wannan tsarin ba. Iliminka bai kai ba, ko kuma matsayinka bai, wato yawan karatuttukanka na Ƙur'ani bai kai ba, baka dai zurfafa ba ne da ka gano daidai inda kake. Allah ta'ala ya wanke mana wannan a cikin littafinsa da yake cewa ma farratna fil kitabi min shay, yani ba mu bar komai ba, ba mu sakaci da komai ba a cikin littafi sai da muka kawo komai da komai a cikin shi yana. Allah bai daga mana komai da komai na ciki. Ta wannan zan fara mana da wata kissa na wani bawan Allah. A cikin wannan zamanin ya rayu, kuma malami ne na likitanci sosai. Wannan malami ya shahara a ƙasar da yake, a kuma inda yake, da wata kalma cewa babu abin da baya cikin Alƙur'ani. Shi kuma ƙwararren likita ne, ana ɗaukar shi ma ƙasashe-ƙasashe yana zuwa ya aikin likitanci. Don haka kafirai da waɗanda ba musulmi ba da ke cikin wannan asibiti suna damuwa, kullum komai sai ya ce akwai a cikin addini. Su gashi sun yi ilimin likitanci fiye da shekara 20, 30 suna cikin wannan aiki, amma sai ya zo ya ce masa ai duk abin da ke cikin likitancin na akwai shi a addini. Ha! Wannan abu na ɗaure musu kai. Kuma in sun kawo abun sai ya kawo aya ko ya kawo hadisi. In sun abu sai ya kawo aya ko ya kawo hadisi. Wannan al'amari ya damu waɗannan mutane. Ranar sai aka samu ɗan wani saɓani, sai aka samu wani al'amari ya faru a cikin asibiti. Wato mata biyu ne suka zo suka haihu. Da suka haihu dukan sai suka haifi, ɗaya ta haifi mace, ɗaya ta haifi namiji. To kun san al'ada ta ƙasashen Turai, an haifi 'ya'ya ba nan ba iyayen ake bar ma 'ya'yan ba. Sai a ɗauke sai a kai su can wani ɗakin jarirai, sai a jera su. To kun ga ai irin wannan ai yaron wata zai iya bacewa. To da aka ɗauki jariran aka kai can, sai aka zo sai aka ɗauko jaririn wata sai aka kama, sai ta ce a'a, ita ba mace ta haifa ba, namiji ta haifa. Wannan ne jariri ta ce a'a, ita namiji ta haifa. Ɗayar kuma ta ce a'a, ita ma namiji ta haifa. Kuma su biyu da suka haihu, ɗaya mace ɗaya namiji, dole ɗaya ke da namiji nan ɗaya ke da mace. Dukansu kuma suka yi, kowace ta ce Allah kai ta a rufe, ita namiji ta haifa. Kikikaka. To kun ga ana yin bincike ai ta jini a gane. Sai suka ci yawwa a ƙyale wannan bincike. A kira dokta. Ya zo ya bambance mana a cikin Ƙur'ani wake da wannan ɗan. Ba ya ce a cikin littafin Ƙur'ani akwai ba. Ya zo ya bambance wace ce a cikin wannan, gasu dai. Ya nuna wake da namiji. Aka kira dokta ya ce ƙwarai kuwa akwai wannan a cikin Ƙur'ani. Kawo mana aya, ce shi bai sani ba dan ilimin shi bai kai ba. Amma akwai. Saboda tsabar yaƙini da ma farratna fil kitabi min shay. Ban bar komai bana ciki, sai comprehensive way of life na rayuwar mutane yana ciki. Sai suka ce to, sai ya ce a dan bashi lokaci. Sai ya je samu malamin shi. Shi kuma malamin ba malamin likita ba, bai ma san komai a harkar likitanci ba, shi masani ne na addini, masanin Qur'ani. Sai ya ce malam ya ta fata so. Ma farratna fil kitabi min shay. Ga wani abu ya faru a asibitin mu, gashi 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 ga abin da ya faru. Kuma yanzu a ni ake jira an kawo a cikin Qur'ani. Sai ya ce wannan ai mai sauƙi ne. Ya ce to a je a ɗauko mahaifansu, mahaifan matan, kowace a ɗauki mahaifar, a je a gwada ta a sikeli. Duk wanda mahaifanta ya fi nauyi ita ce ke da ɗa namiji, wanda mahaifanta bai da nauyi sosai ita ke da ɗa mace. To kun san idan Allah ya nufin ya tabbatar da ikon shi, ba abin da ba zai faru ba. Sai ya zo sai ya ce ya samu. Aka ce ya aka ka samu? Ya ce a ɗauko mahaifansu. Aka ɗauko mahaifan. Aka gwada wannan askeli ta yi nauyi.
Wannan bata kai wannan nauyi ba. Sai ce wannan mai nauyi ita ce take da ɗa namiji, wannan ita ke da ɗa mace. Ina ka samo? Ya ce a cikin littafin Allah. Lizzakari mithlu hazzil unsayin. Namiji yana da kasan mata biyu. Kun ga araban gado wannan aya take.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
Masha Allah. Allah ya muku wasiya akan ‘ya'yanku yadda za ku raba musu gado. Ana tashi da farawa sai aka ce lizzakari mithlu hazzil unsayin. Namiji yana da kasan mata biyu. Sai aka ce ya gwada, sai a gani, sai aka ce to yanzu sai a je a yi gwajin jinin a gani maganar da ya ta tabbata. Ana gwada ku sai ga wannan da ya ce ita ke da ɗa namiji, ita ke da ɗa namiji. Kaga Allah ya tabbatar da ikon shi a cikin littafin shi a daidai wannan lokacin. Da haka babu wani abu da ke cikin wajen littafi. Wallahi duk lokacin da kaga kana rayuwa da wata damuwa ko wani abu da ba haka kake so ba, to akwai wani ɓangare da baka sani ba a cikin littafin Allah. Duk lokacin da ka kana rayuwa komai ya ki daidaita, ai muna da rayuwa da yawa wanda ba haka muke son su ba. Imma na zamantakewan gidan aurenmu ne, na zamantakewan 'ya'yanmu ne, na zamantakewan unguwanmu ne, ko maƙotanmu ne, ko menene shi. To in ka ga cewa ka rasa yadda za ka kai maganin wata matsala, to akwai wani guri da za ka yi kilikin a Ƙur'ani wanda baka samu kaiwa gare shi ba. Baka kusanci malamai ba, ba su baka clear picture na wannan abin da kuma yadda za ka kai magance shi ba. Don duk rayuwar da za ka yi an riga an gama tattara ta a Ƙur'ani kakaf ɗinta tun daga farko hakan shi. Shi yasa a cikin wannan muhadara za mu duba abubuwa kamar haka. Na farko za mu duba shi menene Alƙur'ani. Saboda mu san Alƙur'ani shine zai sa mu gane lallai muna da gagarumin aiki a gabanmu na hidima ga wannan littafi na Alƙur'ani. Na biyu, yaya Alƙur'anin ya sauka? Sannan na uku, za mu lura mu gani wa aka saukan mu Alƙur'ani. Sannan za mu bincika mu ga yaya tarihin saukan Alƙur'ani yake. Har wa yau cikin abin da za mu yi in Allah ya ba mu dama, shin me Ƙur'ani ya ƙunsa? Me Ƙur'ani ya tattala da mu? Wato, me ke cikin Alƙur'ani wanda mu ne za mu amfana da wannan abin a cikin littafinsa? Hakanan za mu kalla wace irin falala ce Alƙur'ani ya zo mana da shi. Sannan kai a matsayinka na ɗan adam idan ka kama Alƙur'ani waɗanne irin alkhairai za ka samu a rayuwarka. Har wa yau in damar ta samu za mu kalli tasiri na Alƙur'ani a cikin rayuwar ɗan adam. Haske na Alƙur'ani a cikin rayuwarmu. Shin kai musulmi ne? Kai mumini ne? Hatta wanda ba musulmi ba Ƙur'ani ya mai tasiri a rayuwa. Malamai sun gaya mana menene Alƙur'ani. Alƙur'ani littafin Allah ne saukakke. Littafi ne saukakke daga Allah. Kuma an saukar da shi ne akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karatun Alƙur'anin nan ibada ne, in ka karanta shi to ka yi ibada ne. Sannan kuma ya sauka ne a cikin shekaru 23 kakaf, daga fara saukan shi zuwa ƙarshen shi shekara 23 ya sauka. Bayan wannan, Alƙur'ani mai girma za mu iya gane cewa akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sauka ta ayoyin Alƙur'ani. Allah yana gaya mana ya ayyuhal muddathir.
يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر.
Ya ayyuhal muddathir, kalmar ya ayyuhal muddathir tana tarihi. Ya kai wanda ya lulluɓe, mai lullubewa, ya aka yi lulluɓe? Tarihi ya zo mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya kusanci shekarun annabta Bai son zama a gida, sai dai ya fita bayan gari ya samu kogo ya je ya zauna ya ta ibada. Akwai kogon Hira wanda yake shiga ya ta ibada irin ibadar magabata suka yi na Annabi Ibrahim, ya ta gabatar da ibada a ciki don baya san irin abubuwan da ake a cikin garin Makka. Yana cikin wannan hali kawai sai ya ga wata rana duhuwa ta rufe ƙofar kogon, kamar duhu ya zo ya rufe abin haka. Duba wanda zai sai ya ga wata halitta, fuka-fukan halittan ta rufe ƙofar kogon. Kuma sai ya duba sai ya ga gashi dai halitta ne na balarabe kyakkyawa amma da fifike. Yana zuwa kawai ba ƙala, bai ce mai komai mai komai ba, kawai yana zuwa kawai sai ya ga ya zo kawai ya kama shi, ya matse shi, ya matse shi, sai ya sake shi, sai ya ce mishi ikra, ka yi karatu. Sai ya ce mishi ma ana bi kare, ni ba mai karatu ba ne. Don manzon Allah shi bai iya karatu ba, bai karatu ba ya rubutu. Kun san shi karatu da rubutu daraja ne ga wanda ba annabi ba, sannan kuma kaskanci ne ga duk daraja ne ga wanda yake sorry, wanda ba annabi ba. Sannan rashin karatu da rubutu kaskanci ne ga wanda ba annabi ba. Amma shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam rashin rubutu da rashin karatu to babbar daraja ne a wurin shi. Domin bai karatu, bai yi rubutu ba, in fa ko te kuma bai taɓa tsallakawa balantana ka ce ya je wani wuri ya koya wani abu. Amma ya zo da abin da ya gagari duniya gaba ɗaya. Ba a rage kowa ba, duniya kakaf ya zo da abin da ya gagare su. Sai ya ce ma ana bi kare, ai ni ba mai karatu ba ne. Sai bai ce mai komai ba, sai ya ƙara matse shi. Matsar ta fi ta farko, sai ya sake sai ya ce ikra, sai ya ce ma ana bi kare. Kai da ya ƙara matse shi na uku, da ya sake shi, sai ya ga amsar da yake bayarwa ita take sa a matse shi. Sai ya ce me zan karanta? Yanzu yana so a gaya mai me zai karanta ya samu ya fi ya tsira daga matsan da. Sai mala'ika ya ce mashi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Na'am.
خلق الإنسان من علق.
Na'am.
اقرأ وربك الأكرم.
Allazi.
الذي علم بالقلم.
Malamai
علم الإنسان ما لم يعلم.
Masha Allah. Malamai suka ce waɗannan ayoyi su ne ayoyin farko da suka fara sauka a cikin littafin Allah. Domin su ne wahayi na farko da ya fara zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kayi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Kaga wannan kalmomi ko za su zama baki ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kayi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Khalaqal insana, khalaqal insana min alaq. Wanda ya halicci mutum daga dugon mani, daga alaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Kayi karatu yani da sunan Ubangijinka mafi girma. Allazi allama bil qalam, wanda ya sanar da mutane ko ya sanar da ilimi da wannan alƙalami din. Allama al insana ma lam ya'lam, ya kuma sanar da mutum abin da bai sani ba. Wannan kalmomi gaba ɗaya baƙi ne a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ha, ya karatu Allah wanda ya halitta alƙalami, shi bai ma san wani me za a rubuta. Kawai yana gama kan gaya mai wannan kawai sai ya ɓace. Kun ga zaman kogo ai ba zai yi ba yau. Sai manzo Allah ya tashi sai ya fito, yana zuwa gida sai ya samu matar shi Sayyidatuna Khadija yana zammiluni zammiluni dathiruni dathiru, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe, ku lulluɓe ni. Ta zo ta rufe shi, take cewa me ya same ka? Yace ai ya ga wani al'amari ne wanda ya ta mai da hankali, bai taɓa ganin irin shi ba. Da ya gaya mata sai ta ce lan yukhziyaka Allah, Allah ba zai tozarta ka ba, ba zai wulaƙanta ka ba, domin kai kana ɗaukan takalifin mutane, kai mutumin kirki ne. Tana ta mai tasliya irin yadda mata ta ƙwarai take kwantar da hankalin mijinta. Har ta ɗauke shi ta kai shi wajen ɗan uwanta, wani kawunta Warqatu bin Nawfal. Yana zuwa da ya karanta mashi abin da yake faruwa sai ya ce wannan wanda ya zo wajen ka shine wanda yake zuwa ma Annabi Musa alaihi salam. Sai ya ce ina Ganin tabbas za ka iya zama annabin wannan ƙarshen al'umma. Kuma da a ce lokacin da mutanenka za su fitar da kai daga garin nan ina raye, da na taimake ka. A nan shi ya yi imani da shi. Wannan shi ne inda aka samo kalmar ya ayyuhal muddathir. Tunda yana lulluɓe ne, sai Allah ya ce mishi ya kai wanda yake lullubewa, kum tashi fa anzir, kai gargaɗi. Aiki ya same ka, ka tashi, an saukan maka da abu mai girma, ka tashi kai gargaɗi. Bayan wasu 'yan kwanaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito yana tafiya, ya ƙara ganin wannan mala'ikan a sama. Shi ba a can sama ba, shi bai faɗo ba, sannan yake karanta mishi waɗannan ayoyi. Ya ƙara komawa gida. To tun daga nan dai manzon Allah aka fara mishi wahayi. To a taƙaice wannan shine kaɗan daga cikin tarihin saukan ko fara saukan Alƙur'ani akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato muna kun san Qur'ani yana da faɗi da yawa. Tabin mu na an ce 11:30 ne ko? 11:30 ni ma ina da wani abin, amma shi yasa nake takaita abun nan, mu dan yi haƙuri da abin da. Sannan dole ne mu sani ayoyin da suka fara sauka na farko a cikin littafin Allah su ne suka buɗe shafin zaman duniya gaba ɗaya. Shi ne mene? Iqra. Shin akwai wanda zai zo ya nuna ma musulmi da masu imani yadda za su yi karatu? Yanzu idan mutum ya rayu bai iya karatu ba, bai iya karanta Alkur'ani ba, wannan ya kamata mu kira shi ingantaccen mutum? Sai na Aliyu yana cewa wato da a ce sarakunan duniya sun fahimci irin rayuwar da muke a cikin littafin Allah da cikin musulunci, da sun sa takobi da mashi sun zo sun yaƙe mu, sun kashe mu, sun ƙwace wannan rayuwar sun yi. Saboda tsananin daɗin da ke cikin rayuwar Alƙur'ani. Kana iya zuwa ka duba idan kina da satellite ko kuma kin tafi ƙasar Saudi Arabia a lokacin azumi. Ba malamai suna karatun Alƙur'ani ba ana sallah? Dan Allah malaman nan da ke karatu, akwai wani malami ɗaya tilo wanda ke harami yake sallah baya kuka idan yana sallah? Komi daure shi, za ka samu akwai masu juriya. Za su jure suna zuba ayoyi suna karatu, amma in Allah ya daka bi su, in dai daga bakar suka ɗauko, ba za su kai nasi hawaye bai cika idansu ba. Me yasa? Saboda shi rayuwar Alƙur'ani tana da wani irin abu wanda shi mai Ƙur'anin wanda ke karantawa yake jin ma'anan, shi kaɗai ke sanin irin wannan rayuwar. Kai da baka santa ba, wallahi baka santa ba. Shi yasa dole ne ka koyi tafsirin Qur'ani. Za ku ga a makarantu ana sa tafsiri ko? To fahimtar tafsirin Qur'ani ba wai dan wani abu ba ne, a'a, in ka zo kana karanta Alƙur'ani kai tadabburin Alƙur'ani. Saboda tadabbur ɗinka na Alƙur'ani shine zai sa maka zuciyanka ta raurawa. Kai, innamal mu'minuna.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه.
Ba shi ba ne.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم.
Na'am.
وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Ya suke.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum. Abin sani mu'mine kadai su ne waɗanda idan aka ambaci Allah wajilat qulubuhum, zukatansu za su raurawa, za su shiga wani irin yanayi wanda shi mai karatu shi ya san yanayin. Za ka ji zuciyarka ta shiga wani hali na tsoron Allah, na kusanci ga Allah. Kana jin yanzu kai ba wato baka da wani abu da ke maka daɗi a duniya irin a ce kai kana kusa da Allah. Sannan wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan an sa karanta musu ayoyin Allah, zadatu imanan, za ka ga imani wato yana ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalu, kuma kawai za ka gansu su saboda tsabar sanin Mahanga Alƙur'ani da abin da Ƙur'ani ya kunsa ko ga Ubangijinsu kaɗai suke dogara. Dan wanda ya san Alƙur'ani ba zai dogara akan kowa ba. Dan ya san akwai ayoyi da suka a cikin Ƙur'ani da suka kwashe shi daga hannun kowa suka mai da shi hannun wa? Hannun Allah. Allah yana gaya mana wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya ishe shi. Kenan idan kana karatun Alƙur'ani Allah zai zama gatanka. Gata shine duk abin da za ka yi ka san cewa Allah yana kallo kuma ya san yadda zai ɗora ka a kai domin kai kana tare da shi a koda yaushe. Shine wa ala rabbihim yatawakkalun, su tsaye da sallah, su ba da zakka. A ƙarshe Allah subhanahu wataala ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan. Waɗanda Qur'ani ke musu irin wannan daɗin su ne mumunai na gaskiya. In kana neman mumunai na gaskiya to su ne mumunai na gaskiya. Yanzu ki kwatanta ana karatun Alƙur'ani kina jin nutsuwa, kina jin rawa a cikin ranki, kina jin imani na karuwa miki, to kina cikin masu imani da gaskiya. Idan ku ana karatun Qur'ani baki damu ba, ko kuma kai ku kashe Qur'anin nan ku samu mai wani program ma ake a Arewa.
Arewa.
Kusan akwai tashoshin suna da yawa. Akwai na Qur'ani zalla, a zallan Qur'ani ake yi. Ana cikin yi sai ga an kashe Qur'ani malam. An je an sa gidan Badamasi ko gidan wane ne? Wallahi a cikin mu akwai wanda Qur'ani bai musu daɗi ba. Cikin musulmi akwai wanda Qur'ani wallahi baya musu daɗi. Ba sa jin ɗanɗano na Alƙur'ani. Abubuwan da suke kallo na duniya ko na TV da waya ya fi masu daɗi su kalla sama da su ji Qur'ani. To amma kun san meye matsalar? Ba su san Qur'anin ba ne. Ba su san ma'anonin Qur'anin ba ne. Idan kana ta karanta Alƙur'ani zai baka waɗansu irin ma'anoni wanda ba za ka, wato zuciyar ba za ta iya rayuwa ba shi ba. Akar makalla, za ka iya rayuwa babu Qur'ani?
Ina.
Duk wanda zai karanta Qur'ani ba su isa wallahi su rayuwa ba Qur'ani ba. Da za a ce kai an ɗauke mun Qur'ani na wata guda ba za ku ji shi ba, ba za ku rashin lafiya za su kama yi, ko ba haka ba ne? Ciwo kawai garangarin za su kama ciwo wata guda ba za ku ji ba, ba za ku karanta ba. Zai yi? Daɗin Qur'ani ya wuce ka tsaya kana. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa bil haqqi anzalnahu.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Na'am.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Na'am.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Da gaskiya muka saukar da Alƙur'ani kuma da gaskiya ya sauka. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal.
وما أرسلناك
Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba face mai bushara kuma mai gargaɗi.
Sai ya ce me?
وقرآن.
Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nas. Alqur'ani Allah subhanahu wataala ya saukar da shi sannan ya rarraba shi don ka karanta shi akan mutane ala muksin, a daki daki, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Domin alqur'ani da ya tashi sauka daga lauhil mahfuz da ya sauko, ya sauko ne an saukar da shi a dunkule a dunkule, amma saukar da shi akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an saukar da shi ne ala qadar al-ahwal, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza, haka aka saukar da shi. Domin mene? Duk idan mutane abun ya musu yawa, kila ba su iya ɗauka ba, amma sai a ɗauko shi, idan kaza ya faru sai a saukar, in kaza ya faru sai a saukar. Sai yake tabbatar mana cewa to dukkan alƙur'ani yana nan dama, amma Allah subhanahu wataala sai ya fara saukar da shi kaɗan kaɗan gwargwadon yadda zai ma mutane amfani ko kuma gwargwadon yadda zai amfani al'ummar da kuma abin da ya faru a lokacin. Sai Allah subhanahu wataala ya ce innal ladhina utul ilma min qablihi, lalle waɗanda aka ba ilimi, aminu bihi aw la tu'minu, ko dai ku imani da shi da aka sauka muku, ko ba ku imani da shi ba, ku sani waɗanda suka gabace ku bayan ku wanda aka ba su ilimi, idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada, in ana karanta musu sai su faɗi suna sujada, wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula.
ويقولون
Sai sarki ya tabbata ga Ubangijinmu, in kana wa'adu rabbina la maf'ula, lallai alƙawarin Ubangijinmu lallai tabbas abin aikatawa ne, tabbas zai faru. Sai ya ce wa yakhruna lil azqani, wa yakhruna lil azqani sujjada, wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a, suna faɗuwa akan haɓoɓinsu suna masu kuka, suna tuntsurewa, suna kuka, suna zubar da hawaye.
ويخرون يبكون.
Wa yaziduhum khushu'a, wannan karatun Qur'anin yana ƙara musu tsoron Allah. Shi yasa manzon Allah, shi yasa wani cikin magabata ya ce yawman min al-ayyam, yana cikin karanta littafin Allah a wata rana cikin ranaku, fa baka buka'an shadida, sai ya kuka kuka mai tsanani saboda littafin Allah, ya barke da kuka. To ɗakin shi yana waje ne haka, kaman zauren ɗaki waje haka, iyalan shi na cikin gida. Da suka ji ya fashe da kuka kuka mai tsanani, sai iyalai da 'ya'ya suka fito da gudu, suna zuwa sai suka zo suka same shi. Mallazi yubkik, me yasa ka kuka? Suka yi ƙoƙari suka yi duk yadda za su yi su samu wannan bawan Allah ya saurara ya gaya musu me yasa shi kuka. Ga dai Qur'ani a gaban shi, gashi kuma sai barka kuka yake yaki shi. Wannan al'amari sai ba su tsoro, fa yazunnuna anna al-maut qad jaa, har suka yi zaton cewa kila mutuwa ce ta zo mishi. Nan da nan wani ya fita da gudu ya je makwabci, ya kira makwabcinsa, ya kira makwabci ya ce ka zo, abokinka yana cikin wani hali, mun kasa gane kanshi. Sai da ya zo ya same shi, ya ta lallashinsa, ya tafi shi a hankali, ya ta lallashinsa. Daga ƙarshe sai wannan bawan Allah ya samu da ƙyar ya shiru. Sai ya ce wallahi inni aqra'u kitaballah, ina cikin karatun littafin Allah, famarartu bi ayatin, sai na wuce akan wata aya, fa abkatni, ta sa ni kuka, wa kittu an amut, kaɗan ya rage ma raina ya fita. Sai ya ce wace aya ce wannan, ina aya take? Sai ya karanta mishi wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibu. Daidai wannan gurin, wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibu. Wato wasu bayan Allah za su waye gari a ranar gobe kiyama, ga su dai a duniya sun rayu, sun yi aikace-aikace, sun yi abubuwa da suke gani na ci gaba ne, na addini ne, su suna ganin ai kawai su yan aljanna ne. Wasu akwai wanda suna rayuwa su suna ganin kawai in sun mutu ma ina ai mu kawai yan aljanna ne. Wasu ma ko tsoro ba su je, an ce bainal khawfi war raja, ba ruwansu da khawfi war raja din, kawai su ina ba akwai su ba. Akwai waɗanda su suna nan ma ba ma magana su yan aljanna, su kawai amma ba su aljannan ba. Kai ni akwai wata tsohuwa da na taɓa aka taɓa bani labarinta, ta daɗe shekarar shekaru tana riƙe da wani makulli. Wai wani babban malami a garin su ya bata makullin aljanna. Wai ta an bata aljanna har ma an bata makullin shiga aljanna. Ta ɓoye makullin fa, ina irin yadda ake ɓoye abu, ta ɓoye shi irin ɓoyen nan na inna ni haya.
Ba ɓaci. Sai tsohuwar jikanta ya ce, wai mama, wannan makulli na wani kwaɗo ne? Ta ce kai, ta wani ƙwace shi, ta ƙara inganta ɓoyen shi. Ta ce dukkan ku wannan makullin su ya amfani ku, domin in na shiga aljanna ba wanda zan bari a cikin ku. Ku gane yadda aka ɓatar da mutane da yawa. Wai da ta je ta mai da'a, ta mai biyayya, ta mai gomi, kawai sai ya ce mata ta ma amma ba ta aljanna kawai, ga ma makullin aljanna. Ko waɗanda suna da yaƙinin cewa su yan aljanna ne. To sai a wayi gari ranar kiyama, ana wayan gari filin kiyama kawai sai a ce yau ku ba yan aljanna ba ne. La haula wala quwwata illa billah. A ce ku yau ba yan aljanna ba ne, wuta za ku shiga. A'a, kuma su wanda aka ce ba yan aljanna ba ne wuta za su shiga, su ba sun zo lahira da ne za su shiga aljanna. Sai wannan bawan Allah da ke karatun yake cikin wannan damuwa, sai ya ce to wai yanzu shi me zai tabbatar da cewa shi ma din shi din nan aljanna ne, kuma ba za a je ranar gobe kiyama a ce shi ba zai shiga aljanna ba? Me ya tabbatar mai da wannan? Sai ya fara tunanin to yanzu ni an haka waye gari kiyama aka ce ni ba dan aljanna ba ne, ni ina zan sa? Kawai sai ya ji zai ran shi kamar zai fita, shine ya barke da kuka. Dole ya kamata dukkan mu wannan abin ya dinga damu. Shin yanzu idan ka tafi lahira kai ka aljanna ne zaka shiga ko wuta zaka shiga? Insha Allah mu duk aljanna za mu shiga. Haka za a kwashe masallacin gaba ɗaya da zuri'an mu gaba ɗaya a samu gidan aljanna insha Allah. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya faɗi wata magana da take da ban tsoro. Ya ce wallahi da za a zo filin kiyama, ana zuwa filin kiyama sai a ce kai duk wanda ke filin ne ya shiga aljanna amma banda mutum ɗaya. Ya ce na sani alƙawarin Allah gaskiya ne, alƙawarin manzon shi gaskiya ne, amma idan ba a nuna mutum ɗayan ba kuma ban gani na shigan ba, ya ce to sai gabana ya faɗi, sai na yi zaton ko ni ne. Sai na Abubakar yana jin tsoro, shi ne ko ba shi ba ne. Yaya mu da muka zo a mafi sharrin zamani? Shi yasa duk waɗannan abubuwan ake karantar da mutane su dage domin wato kusancin Allah da kyau, ta yadda za su yi sauƙin samun tsira a wajen Allah. Idan mun zo wajen fada'ilul Qur'an za mu ji abubuwan da wanda idan kai wato wani garanti ne Allah yake baka wanda Qur'anin nan zai zama alkhairi gare ka ranar gobe kiyama. Da haka yana daga cikin abin da ya kamata kowa ya sani cewa Alƙur'ani mai girma yana cikin babban wanda zai ceci al'ummar shi a wato zai ceci al'umma masu karanta shi, masu yin tahalli da shi, masu ƙoƙarin yin aiki da shi, to Alƙur'ani zai cece su insha Allah. Allah sai ya namu cikin cetonsa. Alƙur'ani mai girma ya tattara abubuwa da yawa. Kaɗan daga cikin abin da Alƙur'ani ya tattara, a cikin Alƙur'ani za ka samu kisas na annabawa magabata. Annabin duk da ya gabata, to akwai kisar shi a cikin Alƙur'ani wanda Allah subhanahu wataala ya kawo mana. Shi yasa lokacin da za a yi shaida ranar gobe kiyama, lokacin da bayi za su ba da shaida, za a ba da shaidojin wanda suka wato kun ga annabawa sun isar da manzancin su yadda ya kamata. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kuma za a tambayi shaidar shi, Allah zai ba da shaidar shi. To amma Alƙur'anin nan da aka saukar a zamanin shi shine shaida ga waɗancan annabawa. Allah subhanahu wataala ya gaya mana duk annabin da aka zo za a tambaye shi ka isar da manzanci? Idan ya amsa cewa ya isar da manzanci, menene shaidarka? Shaidar shi wanda suka zo a ƙarshen zamani suka zo Annabi Muhammad da Alƙur'ani mai girma. Mu kuma mu ne shaida, mu ne za mu ba da shaida tabbas ya isar, domin mun karanta a cikin Alƙur'ani ga Annabi Nuhu, inna arsalna Nuhan ila qaumi, ga Annabi Adam ya zo, Annabi Musa ya zo, annabi kaza, dukkan waɗannan annabawan sun zo, tarihinsu ya zo a cikin Alƙur'ani. To idan aka gama shaida, mun an ba da shaida, to sai a zo kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai menene zai baka shaida cewa lalle ka isar da manzancinka? Allah ya gaya mana wakafa billahi shahida. Allah ya isa zama shaida ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya tabbatar mana cewa Alƙur'ani yana zuwa da tarihin magabata. Alƙur'ani yana zuwa da wa'ad wa wa'id, alƙawari da kuma kyacewa. Idan ka yi abu mai kyau ga sakamakonka, In kai abu mara kyau, ga sakamakonka. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin suratul Haqqa: fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة
Fi jannatin aliya.
في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Masha Allah, wannan wa'ad ne. Yau kitabu ne akan tashi kitabu. Allah subhanahu wataala yake cewa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma wanda aka bashi littafin shi ta hannun dama, fa yaqulu ha'u qra'u kitabi, zai fara ce ma al'umma, ku duba littafi na ku karanta, jama'a ku duba ku karanta. Daidai ne kamar yanzu ko jarabawa ne kai haka ke nuna mutane idan ka ci, ku duba ku karanta, ku kalli littafi na ku karanta, ha'u qra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabi, haƙiƙa ni ina sa ran zan samu hisabi na mai sauƙi, domin tabbas za a yi hisabi, amma hisabin muminai ba bin diddigi ba ne. Iyaka kawai za a ɗan dudduba ne kawai, arad ne kawai za a ɗan gicciyo da ayyukan bayi na shi, kai me kai ne ka ɗan yi kaza kaza, bi ta nan ka shiga aljanna kawai ce. Haka za a yi muminai, tunda wannan ya tabbata a cikin hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa za a zo da bawa yana da ayyuka wato na laifi ko na zunubai, littafi 100 ba ɗaya a miƙe, dukkansu ayyukan zunubi. Har bawan nan zai duba ya gani ya tabbatar cewa shi yau ɗan wuta ne. Amma Allah subhanahu wataala zai ce a je a ɗauko bitaƙar shi. Wato akwai wata bitaƙa, hadisin bitaƙa yana nuna mana cewa akwai kalmar la ilaha illallah, shi ne tauhidinka. Idan tauhidinka yana da tabbas bai lalace ba har ka mutu, to ana sa ran Allah zai zo ma da gafara yawan zunubanka. Sai Allah ya gafarta ma zunubai, sai ka shiga gidan aljanna. Yana zuwa ya gani ya ce, ya Allah, me wannan ɗan takardar za ta yi akan wannan littattafan? Sai a ce a dai gwada a gani. Sai a ɗora su akan sikeli, ana ɗorawa malat bihin la ilaha illallah, wannan takardar yar bitaka nan da akwai la ilaha illallah a cikinta sai ta rinjaye dukkan waɗannan takardu 100 ba ɗaya. Sai Allah ya ce ya shiga aljanna. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce zai yi ganawa daga shi sai bawan shi. Wani ba kai ne ka aikata kaza da kaza ba? Allah ne. Ba kai ne ka mana laifi iri kaza ba? Allah ne. Wai ba kai ne wanan nan kaza kaza ba? Yace wannan tambayoyin da ake ma har sai ya gamsu da an gama wuta zai shiga. Sai Allah ya ce cikin rahamar da gafarar mun yanta ka, bi ta nan ka shiga aljanna. Sai kawai ya zagaya kawai zai wuce gidan aljanna. Sai da ga muna wucewa kawai. Bai na wani a ce na ruwanku da shi, Allah ya riga bai rahama. Da haka hisabi za a yi, amma mumini ana gicciyo musu da hidimarsu a hisabinsu ne, ba wai ana yanke musu, ba wai ana bin diddigi ba ne. Don man nuki shal hisab udhi, duk wanda aka tsananta hisabi ai sai ya kai labari ba, sai an azabtar da shi. Idan ya gama faɗin wannan sai ya ce inni zanantu anni mulaqin hisabi. Fa huwa fi 'ishatin radiya, wannan zai zama yana cikin rayuwa yardajjiya, fi jannatin 'aliya, cikin aljanna madaukakiya. Kun ji irin rayuwa, qutufuha daniya, wato abubuwan da suke na 'yan itace da za a dinga tsinka ana ci suna kusa da shi, ba wai sai ya sha ba wahala a aljanna ba, ba wahala. Kina nan zaune kawai za wato kusa kusa suke da ke, iyaka kawai ki ci. Wani ya ce to ai an ce kawai zaka ji daɗin ne, ni na so in tauna, ni na so in dinga taunawa ne ina ji. Sai Allah ya ce lahum fiha ma tashtahi Anfusuhum wa lahum fiha ma tad'un. Komai da kuke buƙata haka za ku yi a cikin gidan aljanna. Wannan duka ayoyin alkawari ne Allah ya masu imani a cikin littafin Allah wanda Alƙur'ani ya zo da shi. Kaɗan ne, 1 bisa 1000 na alkawarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masu imani cewa an kuka riƙe Allah ko kusanci Allah, to Allah zai ba ku yau. Sai Allah ya ce musu kulu washrabu, ku ci ku sha hani'an. Wani malami ya ce ci ku sha ku yi hani'an. Kaga hani'an ma ai dama wato ku ci ku sha babu wani nauyi a kan ku, ko a ce a'a wato abincin daɗi ne a gare ku, ba wani biya da za ku yi ba sai kun biya ba. Ku ci ku sha kuna masu jin daɗi. Me yasa? Bima aslaftum fil ayyamil khaliya, saboda abin da ku gabatar cikin ranakun nan da suka wuce masu tsanani. Kun san kana rayuwa ne in kana da imani garwashin wuta a hannunka, ka bar kaza, wani kar ka yi kaza, dole fa ka bar kaza, ina so in yi to kar ka bari Allah ya hana, dole ka yi haƙuri ka bari. Irin rayuwar da kake kira to akwai makwafinta a ranar gobe kiyama, kar mu samu damuwa. Sannan akwai wa'id a cikin littafin Allah. Menene wa'id? Fa amma man utiya kitabahu bi shimali.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Allahu akbar. Wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabi. Sai ya ce ai ni ba a bani littafi na ba saboda hannun hagu aka bashi. Sai ya ɓoye ce lam uta kitabi, ni ba a bani littafi na ba. Haka ake yara ke a jarabawa. Wani sai ya yaga sai ya ce ai ba amma an ce wai sai an dawo hutu za a raba report card. Sai ya ɓoye kawai sai an dawo hutu za a raba. Ya ci bai ci ba ne. Walam adri ma hisabiya, ni ban ma sanya hisabi na zai kasance ba. Ya laita haka da tilka kai cona, yana cewa kai cona, wato yana kai con kanshi wannan nau'in rayuwa da yayi yau ba za ta halaka shi ne gaba ɗaya. Wato ga wuta za ta ciwo mushi, za ta halaka shi ne gaba ɗaya. Ma agna anni maliya, dukiya da na tara ba ta amfana mun komai ba. Halaka anni sultaniya, iko na ya bace min ya kare, ina iko na ya da ni ne wane a duniya ni ke faɗa a ji, yau babu. Yana cikin wannan magiya sai Allah ya ce mishi be ku zo kai ku kama shi, fa gulluhu, ku daure shi, summal jahima sulluhu, ku tsunduma shi cikin wutar jahim. Ita ka san wuta ba shiga ake ba, tsundumawa ake yi. Kaman ka kifi na waje kamar da shi cikin ruwan. To ita saboda faɗinta ai abu shiga ai ɗan ƙarami da ka shiga ɗaki ai ƙaramin, ita kaman teku ne tsunduma mutum ake a ciki. Shi yasa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ranar gobe kiyama matashi za a mai, wato za a kama matashi da gashin kanshi, matashiya da matashi da gemun shi, matashiya da gashin kanta, sai a wujijjiga su sai a yi wuta da su. Sai ya daga kai sai ya ce ya haza irhamu, ya kai wannan wanda ke jana ka tausaya mun mana, ka tausaya mun irin wannan jana da kake yi haka. Sai wannan mala'ika sai ya waiga sai ya ce mashi fa kaifa arhamuka wa lam yarhamuka arhamur rahimin. Ce zan tausaya ma mafificin da ya fi kowa jin tausayi, shi ke da tausayi 101, ai 100 fiye da 100, amma bai tausaya ma ba. Dukkan rahama shi gaba ɗayanta a lahira yake amfani da ita. Guda ɗaya ce rahaman nan ta duniya, dukkan 100 ba ɗaya suna lahira, amma kaga har ka kai matsayin da za a kai ka wuta. Da zan tausaya ma. Ana kai shi bakin wuta sai Malik ya ce me ya samu waɗannan marasa arziki wuta za a kawo mana su haka, a sa su a cikin rigunan ƙarfe na wuta mana sannan a kawo mana su haka. Sai a ce ai su mutanen zamanin Annabi Muhammad ne, an san sun samu sauƙi, annabin su ya rarroƙa musu abubuwa da yawa, shine aka musu sauƙi, ba za su yi su cikin gangan wuta ba, wutsul wutsul ɗin su haka za a kai su wuta. Ashe kaga akwai wa'id, ƙyacewa Idan mutum bai bi abin da Allah ya ce a yi a duniya ba, to idan ka tafi lahira, Alƙur'ani ya ba mu wannan, mutum zai shiga wuta. Da haka rayuwarka ta Alƙur'ani ita ce za ta baka dama ka inganta rayuwa mai kyau a duniya, ka yi rayuwa mai kyau a lahira. Min fada'il Alƙur'an, saboda lokaci, cikin farolin Alƙur'ani, shafi'an li ashabi. Duk mai karanta Alƙur'ani, Alƙur'ani zai cece shi. Hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya'ti Alqur'anu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabi. Wato Qur'ani zai zo ranar alƙiyama yana mai ceton ma'abotansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka tashi kiyama, al'umma za a bijira su a filin hisabi. Da kusan filin hisabi yana da haɗari sosai, domin akwai mutanen da a filin hisabi za su wuta kafin hisabi. Su kawai za a ɗebe su ne a kai su wuta ba tare da musu hisabi. To amma ana cikin wannan halin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ga wani matashi ya taho cikin siffa ta balarabe, siffa mai kyau, kuma dukkan wanda ke gurin bayar da tufafi a cikin shi. Amma shi wannan balarabin yana da tufafi a cikin shi, farin kaya. Yana tahowa zai wuce gaban al'arshin Allah, sai ya sujada, sai ya ce, ya Allah, na zo ne a bani ceton ma'abutana. Sai Allah ya bashi. Mutum na farko da zai fara ceta shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ɗauki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mai da shi gefe, sai ya ɗauki manyan sahabbai waɗanda Allah subhanahu wataala ya nufa dama Alƙur'ani zai cece su, sai ya ɗauki ɗaukar su, ɗauki wannan kuma sai ya zaɓa. Ba kawai zai tattara mutane ba ne, a selecting zai yi wajen ceto, ya ɗauki wannan, ya ɗauki wancan, haka dai. Daga nan ya zo ya ɗauko ni insha Allah, ya ɗauko su malam, ya ɗauko mu duka nan. Farko ai an ce san kai so so ne ko? Sai ya zo ya ɗauko mu duka nan. Idan ya ceta sai ya ce, ya Allah, a bani ceton waɗannan bayan. Allah subhanahu wataala sai ya bashi. Sai manzo Allah ya ce, ya Jibril, wani matashi ne wannan? Ni ma kaina na shiga cikin ceton shi. Sai ya ce, wannan fassarar hadisin ka ne da kace wa kake cewa iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Ku karanta alqur'ani domin zai zo ranar kiyama yana ceton masu karanta shi. Wato ba kawai ka je kai ta tilawan Qur'ani ratatatatata sai ka tsaya ka ce ai mu muna cikin ceton Alqur'ani. Wannan ba shi yake nufi ba. A'a, ka karanta tare da imtisalil awamir, kana kwatanta abin da Alqur'anin ya ce a aikata. Alqur'ani ya ce ai kaza, sai ka ƙoƙari kai. Alqur'ani ya ce ai kaza, kai ƙoƙari kai. Kana kuma tilawan shi, kana ƙoƙarin aiki da shi, to zaka dace da wannan. Na biyu cikin fada'ilul Qur'an shine ku daure ƴaƴanku su iya Qur'ani. Kar ka damu da nawa zaka dunkule ka kai ma malam ya koya ma ɗanka Alƙur'ani ya kuma haddatar da shi Alƙur'ani. Kar ka damu, kar ka kalli yawan kuɗin. Wallahi in zaka tattara abin da ka mallaka gaba ɗaya ka ba malam ya koya ma yaron Qur'ani ko ka koma gida kai sujada ka gode ma Allah in dai ya haddace Qur'anin yana ƙoƙarin aiki da shi. Domin kai ka gama da duniya, ka gama da lahira lafiya. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa akwai wata sarauta da za a bayar ranar gobe kiyama? Kaga a duniya aka ce an naɗa mutum sarauta, ai za a yi taro ko? A abinci, a yi abubuwa, kuma a zo ana ta mai murna. To kai a ranar kiyama za a yi maka wannan sarauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar kiyama za a ɗora ma iyayen makarancin Alƙur'ani, wanda ya karanta Alƙur'ani ya yi ƙoƙarin aiki da shi, to iyayen shi za a ɗora musu hula ta kambun sarauta ranar gobe kiyama. Man qara alqur'ana wa amila bihi albasa Allahu walidayhi tajan yawm alqiyama wa fi riwayatin tajan fil janna. Wato Allah subhanahu wataala zai sanya ma iyayen wanda ya karanta Alqur'ani ya yi ƙoƙarin aiki da shi kambun hular sarauta a ranar gobe kiyama. Ɗauka ana filin kiyama kawai sai a ce wance, ‘yar wance, bismillah, wane ya ku zo, sai a ba ku kujera ta sarauta sai ku zauna, sai a ɗauko kambun sarauta sai a ɗora miki, sai a ce ba don kuma saboda ɗanki wane ya haddace Alƙur'ani ya ƙoƙarin aiki da shi.
Akwai abin da ya fi miki daɗi wannan wannan sama da wannan? Kin san daga nan ai ba za a sa miki hula aljanna kuma a cire ba. Kin riga kin sha. Na haka sai a ɗora mutum, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ma zannukum liman amila bihi. Me ya zaton ku ga shi wanda ya karanta ya kuma ya aiki da shi? Me ya zaton ku ga abin da Allah subhanahu wataala ya bai tattali? Da karmi kasa a gwiwa wajen ƙoƙarin ƴaƴanmu su karanta kuma su haddace. Sannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa mu karanta suratul mulk a cikin Alƙur'ani mai girma. Kaga suratul mulk ai ina ganin tana da sauƙin karatu ko duk dai ana zuwa islamiyya insha Allah za a iya suratul mulk. To suratul mulk, babban alfarmar suratul mulk hiyal mani'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce mai kariya. Hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an bawa ya mutu yana karanta suratul mulk, ta zama jikin shi, ta zama rayuwar shi. To idan ka mutu ka shiga cikin kabarinka to ka sha. Domin da ta shigo, da an shigo cikin kabarin duk ta hanyar da aka biyo za a same ka, suratul mulk ba ta bari. Za a biyo ta kafarka a shiga sai ta ce a'a ba mu shiga ta nan, ta kanka ba mashiga, ta gefe ba mashiga, har sai an ba ta haƙuri an ce mata a'a ai wannan ganawar da za a yi mashi ta gidan aljanna, sannan ta samu ta sallama a gana da kai. Amma ita duk wani abin da zai same ka, hatta ranar da za a ɗauki ranka ma sai ta yi babakeran cewa ya za a ɗauki wanda ke karanta ta, in an ɗauke shi waye zai dinga ci gaba da karanta ta. Allah ya tattara mana abubuwa da yawa a cikin littafinsa. In muka daure muka bi to sai ga Allah subhanahu wataala ya kawo mana ɗauki a kansa. Allah ta'ala ya samu dace. Har wa yau cikin abinda Alƙur'ani zai mana shine idan muka yawaita karatun Alƙur'ani, muka yawaita zikirin Allah, to nan take muka daga hannu muka yi addu'a sai Allah ya karɓa addu'a. Min fada'il alquran shine takwil du'a, karɓar addu'ar bayi. Saboda a cikin littafin Allah akwai ayoyi da yawa wanda idan ka karanta su sai Allah subhanahu wataala ya taimake ka ya biya maka bukatarka. Wannan ya tabbata ga wani bawan Allah wanda ya karanta Alƙur'ani Allah ya biya mai buƙata. Wato wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani suna da ban al'ajabi. Ayoyi ne muna karanta su yau da kullum amma ba mu iya gane wato hikima da abin da Allah subhanahu wataala yake kare mu saboda su. Akwai wata aya cikin littafin Allah, Allah subhanahu wataala yake cewa amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Allah subhanahu wataala yake cewa amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su. Shin wane ne yake amsa ma mai tsananin buƙata? Mai tsananin yake cikin wani hali na kakanikayi, wa ke an samu shi buƙatar idan ya roƙe shi? Idza da'ahu in ya roƙe shi wa yakshifu su, ya yaye maka duk abin damuwa, duk wani kunci da kake ciki Allah ya yafe maka. A ilahu ma Allah, akwai wani tare da Allah inda ba za mu koma wajen Allah gaba ɗaya ba. Wannan aya wani bawan Allah ya karanta ta, Allah ya kawo mai ɗauki. Wannan na ba mu kissan wani bawan Allah wanda ya hau abin hawa ko kuma ya hau kaba-kaban wani bawan Allah wanda yana cikin tafiya, shi yana yawan tafiye-tafiye ne, idan ya zo sai ya hau kabo-kabo, sai a sauke shi a garin da za a sauke shi, daga nan sai ya ƙara gaba. Sai ya samu wani mutum yana da dokin shi yana ɗora shi, yana kaba-kaban mutane a kai, sai ya ɗora shi. Suna kama hanya suka tafi, hanyar da suka bi sai ya ga ya kauce wannan hanyar. Kauce wannan hanyar ke da wuya, sai ya ce mashi bawan Allah ka kauce hanyar da muke bi. Sai ya ce a'a ai wannan shortcut ce zuwa inda za mu je. Wallahi sun kama hanya suna cikin tafiya kawai sai ya fara ganin gawawwakin mutane a hanya da kwarangwal da waye da waye, ce a'a wani wannan hanya tana da ban tsoro. Sai ya ce ai cikin sauƙi da mun gangara can gurin mun haura sai garin ku. Yana matsawa gaba kawai sai ya tsaya ya sauka, sai ya ce mishi to kwananka ya ƙare, yau dai kam ba ka ba dukiyarka kuma ba rayuwarka. Saboda dama ni ɗabi'a ta kenan, duk waɗanda kaga an kashe su duk abin da suke ciki. Idan Na kawo su na kashe su, ba ma wanda zai san an kashe su, ballantana a iya zuwa a gane kowa ya kashe su. Wannan bawan Allah sai ya tabbatar dai ranar da zai mutu, sai ya ce to ka bani dama kafin in mutu in koma ga Allah in bauta ma Allah na koda da raka'a biyu. Sai ya ce ka je na baka dama, abin da za ka yi ka je ka yi. Wannan bawan Allah sai ya kabbata sallah raka'a biyu. Ka ko raka'a biyun wanda za a kashe, za ka ga kyanta da tsawonta. Ya ta yi tsawo matuƙa ƙwarai da gaske. Ya yi ta da tsawo da inganci sosai, saboda fada an gama ta sai kisa. Da ya je sujada ta ƙarshe sai ce ya Allah, amman yujibul mudtar idza da'a, wane ne ke amsa ma mai tsananin buƙata idan ya kira shi? Wa yakshifu su, kuma ya yaye cuta da tsanani. Sai ce ya Allah kai kaɗai ke wannan, ya Allah gani a cikin wani hali ba wanda zai kawo min ɗauki Allah sai kai. Kun ga wannan addu'ar da yayi, kawai sai ya ɗago sujada zai yi tahiya a kashe shi da kama. Ɗagowa tahiyan nan da zai yi kawai sai ya ga wani mahayi rakib ya hayo abin hawa da mashi a hannunsa. Tun daga nesa ya jefi wannan wanda ke jira. Dama can ya ce duk ka gama doguwar sallarka da ka gama kashe ka kawai zai yi. Sai dai ya ji mashi a ƙirjin shi, ya faɗi riris ya mutu. Shi kuma wannan bawan Allah ya riga ya ɗaura kanshi ba gane kowa ya shi. Sai wannan mai sallah ya sallama sallah ya kama kafa shi ya ce man ant, wane ne kai? Sai ya ce ana rasulu rabbil muttar. Sai ya ce ni ubangijin mai buƙata. Wanda ya ce ɗin nan amman yujibul muttar, to ni manzon ubangijin shi. Da haka baka buƙatar sanin kowa ne. Kawai ya juya ya tafi ya bace, shi kuma ya tashi ya kama hanya ya tafi sa. Waye ce shi a lokacin da babu wani wanda zai kawo mai mafita? To Allah bai nan ne? Sanin ka da ayoyin Qur'ani zai sa ka fahimci wasu ayoyi wanda idan ka faɗa fitina ayoyin nan sun ishe ka. Mutum na biyu an karantar da mu a cikin littafin Allah. Annabi Yunus ya fita daga cikin fitina saboda karatun me? Saboda wato an gaya mana abin da zai faɗi a cikin Alƙur'ani. Da ya tafi cikin kifi, ya shiga cikin halin kakanikayi, ya gane cewa yanzu fa Allah subhanahu wataala ya riga ya kama shi. Domin dama wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shi Annabi Yunus ya shiga ya tafi yana zaton cewa Allah ya ce yana zaton cewa ba za mu kuntata mishi ba. Dan yana ganin ai saba ma Allah suka idan ma ya tafi a ba su ai ma ya ma abu mai kyau. To Allah bai ce ya tafi ba, sai ya zaton ba za mu kuntata mai ba. Allah ya ce sai muka kuntata mishi din muka jefa cikin kifi. Da ya gane yayi kuskure sai fara cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce fa najjaynahu min al-gham.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Allahu akbar. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa mishi. Me yake cewa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Babu abun bautawa da gaskiya sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimin, lallai ni ina cikin azabi. Ashe kaga wannan ayar idan ka ɗauke ta kana cikin matsala to Allah zai fitar da kai, domin Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa mishi, wa najjaynahu min al-gham, muka tsayar da shi daga cikin damuwa da kuncin da ya shiga. Sai Allah ya ce wa kadhalika nunjil mu'minin, kamar haka sauran mu'mini ma sun shiga cikin wani hali za mu tsayar da su. Kenan sun karanta suna cikin wani hali su ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Allah ya ce za mu kawo musu ɗauki, za mu fitar da su. Ashe baka buƙatar kana cikin wani hali dan Allah ki zo ki kai ni wajen yanda za a kawo min mafita, sai a je a kai ki ma inda za a ƙwace miki imani a jefa ki a cikin shirka. Wani ana ƙoƙarin kawo miki mafita, sai ka ji an ce akwai wani ai kamar yankan wuka, wai kamar yankan wuka da an je kawai an riga an gama. Za a kwashe miki imani. Kina da alkhairai da yawa a cikin littafin Allah da ya wadatar da ke. Shi yasa a farko na ce muku in ka ga kana cikin wani abu baka samu mafita ba, to baka samu inda zaka kilikin a cikin alkur'ani ba. Baka samu malamin Qur'ani da za su ce maka eh ya kilikin wuri kaza zaka fita daga cikin kangin da kake ciki. Amma da ka samu insha Allah ka samu mafita.
Yana cikin mafita, yana cikin alkhairan da Alƙur'ani zai kawo mana shine duk lokacin da muka samu kanmu a cikin wani damuwa ko wani kunci ko muna neman cikakkiyar natsuwa, to Alƙur'ani shine natsuwar mu. Duk abin da kike ciki kina buƙatar ki samu natsuwa, ki karanta Alƙur'ani. Allah yana gaya mana ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da zikirin Allah zukata sai samu natsuwa. To da kin ji zuciyarki ta shiga wani hali, kin shiga wani kunci, kin shiga wani abu, nemi Alƙur'ani ki zauna ki ta karanta Alƙur'ani. Bari mu ba ku misali. Suratu Yusuf. Suratu Yusuf tana daga cikin surori waɗanda tasliya ce ga dukkan wani mai matsala a duniya. Duk irin matsalar da ka shiga, Suratu Yusuf tana iya maka maganinta. Domin matsalolin da suka faru a cikin Suratu Yusuf, kowane irin zurfin matsala za ka kai, to kai za ka ga wato an ɗauke ta, wannan matsalar ta wuce ba a bakin komai ba. Duk inda ta kai, saboda Annabi Yusuf ɗin nan ba yaro ne ƙarami, amma aka ɗauke shi daga wajen baban shi, aka tafi daji da shi, aka jefa shi rijiya. Ba Annabi Yusuf aka yi wannan ba, Annabi Yusuf aka yi wannan. Amma ya halaka, Allah ya tsayar da shi. Idan ka jero duk abubuwan da 'yan uwan nan suka yi a can ƙarshe, an kama su ne an yanke musu hukuncin kisa ko an yafe musu ne? Me yasa kai idan abubuwa sun faru da yawa ba za ka yafe ba? Suna cewa ya baba mu ka nema mana gafara, Allah ya ce zan nema muku, kuma da ƙarshe Allah ya yafe musu. To idan mutum ya zo yana cikin damuwa sai ya fara karanta Yusuf, sai suratu Yusuf. Magabata suka ce kafin ya kai ƙarshen suratu Yusuf, duk wani damuwa da ke cikin rashin Allah ya yafe shi. Za ka ji ka fita daga kuncin rayuwa gaba ɗaya. Shi yasa kai ƙoƙari ya zama kana sanin ma'anonin Alƙur'ani, saboda kana karantawa kana jin ma'anan, kana karantawa kana jin ma'anan, to babu abin da ya rage maka a duniya. Iyakan daɗin duniya kenan. Wallahi ko me kake samu na dukiya, kowane irin rayuwa kake ciki mai daɗi, idan baka san daɗi na ɗanɗanon ma'anan Ƙur'ani ba, wallahi da sauranka, da sauranka. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Wannan shine sufan masu imani. Wato masu imani, Ƙur'anin ne shi ke sa zuciyarsu ya samu nutsuwa. In dai kana neman nutsuwa, ka karanta Alƙur'ani, za ka samu nutsuwa. Sannan in ma ka karanta ka karanta kana so ka ɗan yi shiru, to ka kai play Alƙur'ani. Ka nemi malamin da ka fi jin daɗin ƙira'ar shi, kai play ɗin wata sura ko wani abin nan, ka saurara ka ji yadda Allah zai wato kawo maka cikin nutsuwa a cikin littafin Allah. Sai ya ce ala, ku saurara, bi zikirin lahi ta kuma inda qulub, da zikirin Allah ne ta kuma innul qulub, da zikirin Allah ne kadai wato zukatan bayi suke samun nutsuwa. Kaga wani zai zo ya ce shi idan ya ji, in ya saurari kiɗa shine zai samu nutsuwa. Wani za ka ya zo ya yi playing music. Akwai wannan taɓa zuwa gidan sai na je na samu ya sanya irin waƙoƙin Turawa ɗin nan a bidiyon shi, yana kallo ana ta abin nan. Sai na ce mishi a'a. Ce ya haka? Ya ce wallahi damuwa ce ta mai yawa. Na ce damuwa? Eh. To wannan me yake maka? Ya ce wallahi yana kallo na sai in ce ina ɗan samun nutsuwa. Wallahi abin sai ya bani tausayi. Tausayin shi zaka ji. Kana cikin damuwa kuma kana kallon abin da zai kara wasu ne. Tunda waƙoƙin Turawa ya tsaraici shi ne zai kara mashi wai nutsuwa. Sai na ce mashi da baka ji Alƙur'ani ba da bai kara maka nutsuwa ba. Ya shiru. Na ce ka sa Ƙur'ani ka ji, za ka samu nutsuwa. Wallahi sai ya biyayya, sai ya juya tashar, sai ya koma inda ake karatun Ƙur'ani. Na ce to wannan idan kana sauraron shi ko da yaushe, ba ma kawai ka samu nutsuwa ba, ita buƙatar da ta zama damuwan Allah zai yayi maka ita. Amma wancan Turawan za su yayi maka buƙatar, za su yayi maka abin da. Amma Allah zai tausaya ma, ya tausayin ka, bawa na ya komo gare ni, ya mika wuya gare ni, sai ya tausaya ma, sai ya yaye maka wannan. Daga ƙarshe, yana daga cikin abin da ya zama wajibi a kanmu mu riƙe shine yawan karanta Alƙur'ani ɗan a koda yaushe. Kar mu kasance mutane masu sakaci da Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana Yake cewa wa ya qaumi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana.
وقال الرسول
Ya rabbi inna qaumi
يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Manzo yake cewa ya Allah, ya Ubangiji, mutane na sun ɗauki wannan alqur'ani mahjuran, abin kauracewa. Mahjur, ka kaurace ma alqur'ani babban musiba ce ga rayuwarka. Kar ka yarda a wayi gari a ce yau kai kana cikin waɗanda aka rana ta fito ta faɗi ba karanta alqur'ani. Kana cikin masu sakaci matuƙa, rana ta fito ta faɗi ba karanta ayoyin Qur'ani. Sun ce mafi ƙaranci ka karanta aya uku a cikin littafin Allah, banda ayoyin da ke cikin sallah. Banda ayoyin da ke cikin sallah, ka karanta akalla aya uku a cikin Alƙur'ani. Kar ka ɗauke shi mahajuran sai azumi azumi ko sai lokaci lokaci ko kuma sai ka zo ka ji wa'azi sai ka ce kai bari mu koma, sai ka dan karanta, an ka gaji kuma sai ka bari. Don haka mu yi ƙoƙari ya zama Alƙur'ani ya zama ko da yaushe muna karanta shi, muna aiki da shi, muna kuma yin bakin ƙoƙari wajen koya ma 'ya'yanmu shi. Kar mu damu da ba 'ya'yanmu wato dama na kalle-kalle da yawa, mu damu ne da zaman su koyi Alƙur'ani, domin bayan falalar da zai musu, mu ma kuma zai amfani mu, kuma zai yi mana falala ko a duniya ko a lahira, ko kuma duka gaba ɗaya, ya mana falala a duniya, ya mana falala a lahira. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya datar da mu dacewa da wannan littafi nashi, iya karanta shi, mu iya haddace shi. Akwai fada'il na hifzul Qur'an, wato idan ka haddace Qur'ani kai wane ne, menene matsayinka? Sannan wato a cikin al'umma kansu idan kai mahaddacin Qur'ani ne, ya kamata a riƙe ka, ya kuma ya kamata a dinga mu'amala da kai. Amma haƙuri, ina da wa'azi a masallacin Juma'a a daidai wannan lokacin. Malam, an samu dama a karanta wannan abin zai taimaka ma wato yadda muke wulaƙanta masu Alƙur'ani, ba ma ba su darajar da ya kamata. Wallahi yana cikin abin da ke sa musibu suke faruwa a cikin mu. Domin wanda ya haddace Alƙur'ani, wato linzami ya fi ƙarfin bakin kasa. Ya iya Ƙur'ani, ya haddace shi, littafin da duniya gaba ɗaya, mu duniyar musulmi ba abin da take takama da shi sai shi. To shi sai Allah cikin hikimar shi da lullufin shi sai ya ɗauki wannan littafin gaba ɗaya sai ya ɗora a kan shi. Kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Shi farko kan shi, aikin da ke kan shi shine ya tsara wannan littafin, sannan kuma kada ya sa mai girman kai. Kada ya sa mai girman kai. Mu kuma mu dinga mai kallon Ƙur'ani ke cikin kan shi. Wallahi wallahi in muka ji yadda abubuwan da ke faruwa da yadda muke mahaddatanmu, to yana cikin abubuwan da musibu da yawa suke zuwa suke samu. Allah ta'ala ya shirya da mu, Allah kuma ya sa wannan abubuwa da muka ɗan takaitattu da muka faɗi ya sa su zama sanadiyyar tsira gare mu baki ɗaya. Abin da na faɗi daidai, Allah ya bani lada, ya ba mu lada gaba ɗaya. Wanda kuma ne kuskure, dama na gaya muku tun farko ko na faɗi muku ɗalibin ɗalibai ne aka mai kamun kaza ku ya zai wa'azi. Da haka kurakuran da muka yi, ga malami na yanda ya ce malamin shi, to ga malami na nan. Malam Yusuf shi ne wato nake iya tunawa, ko ya gurin gaya muku wannan da Allah afuwar ba dan yana nan ba. Shi ne nake iya tuna wani abu wanda ni da shi kaɗai ya mu, domin ya karantar da ni a cikin aji tsawon shekaru. Sannan wata rana na tashi ne wanka sai na shafa mai. Da na shafa mai a hannuna sai na je sai na alwala. To lokacin na shafa mai ina jin da yawa ne. Da ne alwalan kawai sai shakka ta kama ni. Sai na ce man nan ya hana ruwan ya shiga cikin jikina, cikin fatar. Ha, sai ne ta damuwa. Sai na ce amma ba ku bari tafi makaranta. Bayan ne sallar asar sai na tafi makaranta. Fauziya. Bayan mun tashi Fauziya sai na samu Malam Yusuf, sai na ce malam akwai matsala. Ya ce mene? Na ce na shafa mai ne alwala. Kuma yana ganin kamar ruwan nan bai taɓa jikina ba. Sai ya ce muga hannunka, sai ya duba sai ya ce ai wannan man bai kai yadda zai hana ruwa shiga cikin hannunka ba. Na haka alwalarka tana nan. Sai hankali na ya kwanta. Kaga yana da abin da zan ruwaito cikin alkhairai da yawa da malamanmu suka yi mana. Malam Allah saka da alkhairi. Dukkan ku da kuka samu halarta wannan wuri, Allah ya sanya mu cikin ladan wannan aiki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Ubangiji ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Ce Qur'ani babban kundi, kuma gashi shi ya haɗa ma'ana, kuma shi ya samar da makaranta, kuma Qur'ani ya samar da mu baki ɗaya. To Allah ya sa mu ji, ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muka ji. Lokacin da malam ke ta karatu sai na tuna wani labari da na ji Professor Yusuf Sokoto yake faɗi. Wai wani limami ne wasu masu kuɗi suka gayyace shi buɗe baki yin ranar farkon Ramadana. Mun san masu kuɗi masu wayo. To duk ran da aka kama azumi, to ranar iftar ɗinsu na malamai ne ko na limamai ko su ga waye limamin da ke kusa da mu sai a gayyace, to ranar buɗe bakin da shi za a yi, ko a haɗa mai ko a yi da shi. Ko za a cikin masu kuɗi akwai masu wayo. Irin wanda suka aka kai ƙaran tsoron annabi na zahaba ahlul dusuri bil fujur, wannan masu wayo ne. Saboda haka da ya je ya buɗe baki a gidan, shikenan sai ya ga kuɗi. Da ya ga kuɗi, ita hajiya ta manta da kuɗin, sai ya ɗauki wannan kuɗin sai ya saka a cikin Alƙur'ani. Tunda ya ga Ƙur'ani a gefe kawai sai ya ɗauki Alƙur'ani ya saka inda Fatiha take, kawai ya saka kuɗin. Sai ya ji Alƙur'ani shi kenan. Ikon Allah hankali ta sai ya manta. Aka tashi sai ya wuce bai gaya masa komai. Aka dawo aka duba sama ko ƙasa ba ko sisi. Matan ta ce lallai ya tabbata malam barawo ne. Allahu akbar, malam bawa Allah. Ya tabbata malam barawo ne, ai kawai a kira shi. Da gidan ce malam kawai sai ɗauki kuɗin sai ya bata. Ce a bar malam ya tsira da mutunci. Tana ce mutuncin malam shi ke. Ramadana ta sake zagayowa. Aka sake gayyatar malam buɗe baki to da al'adarsu. Ya sake zuwa iftar ɗin nan sai ta sake ijiye. Sai aka ijiye su madara suka yi abubuwa haka ta yi ijiya. Aka gama, malam ya gama iftar sai bai taɓa komi ba. Ya bar wannan abin yadda yake. Ya tashi zai tafi. Sai aka kira shi. Saboda sai ya tafi. Malam sai ta ce oke, saboda wannan ba kuɗi ba ne, shi ya sa malam bai ɗiba ba. Amma da yake wancan kuɗi ne sai ya sace. Kai ƙarshe dai ta matsa mai gidan sai da aka kira malam. Ita wallahi ta mai magana. Kira. Aka kira malam. Wai malam kamar bara da ka zo din na akwai wasu ɗan daloli haka da aka yi shi sai ba a gansu ba. Shi ne Hajiya ta ce idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa an ka zo a ɗan tuntuɓa sai na manta ba ma magana ba har ka tafi. Sai ce Allah sarki, wai ba ku ɗauka ba dama? Ya ce ai yana nan akwai wani Ƙur'ani da na gani ko ijiye a dainin nan sai na sa kuɗin a ciki. Lokacin da ake faɗin magana ya sa hansu dama, sai Hajiyar ta zurf zuwa inda Ƙur'anin yake a irin wannan show glass ɗin, sai ta ciro Ƙur'anin ta buɗe kawai sai ta ga kuɗin nan. Tun wancan Ramadana har zuwa Ramadana ba a buɗe Alƙur'anin ba. Tun Ramadanan bara, wallahi ajin dare wani malami Malam Abubakar ai da ke buɗe ajin, sai aka kira ni mu zo mu ci gaba da riƙe ajin. Wani da na zo na ce za a rubuta Alƙur'ani, na rubuta bismillah, na fara rubuta Fatiha. Ya kalle ni. Na ce yi rubutu wani ce malam bai ma san ta ina zai fara ba. Ya ce ni ba ko namban waya na kai shekara 10 ba rubuta ba. Namban waya ma ya rubuta da biyu. Shi ya kai shekara 10 bai rubuta ba. To yau an ce rubuta Alƙur'ani ta ina zai fara? Allah ya tsare ya kare mu. A ƙarshe tun da malam na da uzuri, ina ga za mu malam uzuri yana iya insha Allah sai ka sa tun da akwai buga a wurin Malam Yusuf. Insha Allah ta'ala sai ci gaba da sanya albarka da jawabai.